Wato Rabi'atul Adawiyya rahimahullah, sai da ta shekara 40 alolarta ta isha da ita take asuba. Ta shekara 40 alolarta ta isha da ita take asuba. Ta riga ta haramta wa kanta bacci da daddare kwata-kwata. Ita baccinta sai dai ta yi bacci a lokacin hantsi da kuma lokacin ƙailula, amma dare yana yi ta riga ta yi sallama da bacci. A haka ta reni kanta, a haka kuma ta tarbiyyanci kanta, kuma a haka ta yi rayuwarta. Wato akwai bayin da sun tarbiyyanci kansu akan wata tarbiyya wadda kai da ka saba in baka yi baccin awa 8 ba kamar yadda Bature ya ce wai akwai matsala. Ƙarya suke fa, ƙarya ne fa. Wai in baka baccin awa 8 ba za a same ka da isasshen lafiya ba. Ba gaskiya ba ne wannan magana, ba gaskiya ba ce wannan magana. Wallahi azim har yanzu to ko kwanan nan an yi hira da Allamatu Dadau hafizahullah, yake cewa karatu kawai na awa 18 yake a kowace awa 24. Karatu kawai na to sauran awa nawa? To duk wani uzurinsa na rayuwa a cikin awa 6 yake yi. Kuma haka ya gada daga kakansa, shi su haka rayuwarsu take. Kaga maganar wani ya zo ya ce wai in baka yi baccin awa 8 ba ba za ka zauna lafiya ba, ba gaskiya ba. Kuma kai kana kallon sa ka san baka fi shi nishaɗi ba, baka ba wani nishaɗi da ka fi shi. To saboda haka tarbiyya ce. Yanzu wannan kissa ta Rabi'atul Adawiya kana ganin kamar almara ce ko? Na rantse da Allah ba almara bace, ba almara bace. Saboda haka da daddare sai dai a jita tana cewa falaitaka tarda wal anamu ghidabu walaitaka tahalu wal hayatu mariratun idza niltu minka al wudda fal kullu hayyinu wa kullu allazi fawqa at-turabi turabu. Haka take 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 gaya wa Allah cikin dare. Wato duk wannan abin da take abu ɗaya take. Mu yanzu galibin kaga mutum ya dage da sallar dare, bai da mota yana son ya mallaki motar hawa, bai da gida yana so ya mallaki gida, bai da jari yana so ya samu jari, bai da aiki yana so ya samu appointment. Shine su ba dan wannan ba ne, wannan sun wuce matakin sa. A kai wannan din banza, wannan din wannan kuma me za a yi da shi? Su manyan bayi wannan ai sun riga sun fi ƙarfin sa, wannan ai sun wuce shi. Wa kuma yake ta wannan shirman banza? Duk wannan abin da take shine falaitaka tarda wal anamu gidabu. Ina ma ka yarda kowa ya yi fushi da ni, kowa ya zama in ya ganni kwafa yake, amma kai ka yarda da ni kai Allah. Ina ma na ɗasa da kai amma ban jin daɗin komai a duniya, amma na san alaƙata da kai mai kyau ce. Idan na samu yardarka da soyayyarka, to ni a wajena komai ma komai ba ne, komai mai sauƙi ne. Wa kullun lazi fawqa turabi turabu. Dan na san duk abin da ke kan ƙasa ƙasan ne, kai ne kawai kake wanzuwa. Yanzu wannan wani sako take isarwa? Abu ɗaya fa kawai take nema, yardar Allah. Allah ya yarda da ita. Idan Allah ya yarda da kai shikenan ai magana ta kare. To su abin da suke nema kenan. To saboda haka shi yasa idan mutum ya ɗauko wannan sai a fitine shi, sai kaga ka samu appointment, baka da mota ka samu, baka da gida ka samu, sai a ga dama wannan din ne hadafinka.